Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta. Masu kallo, Assalamu alaikum. Ga takaitattun labaran Matashiya TV na yau Laraba, 8 ga watan Shawwal shekara ta 1445 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa birnin Madina. Daidai kenan da 18 ga watan Afrilun shekarar 2024 miladiya. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta yi gargaɗi ga jihohi 31 na ƙasar bisa yiwuwar ambaliyar ruwan sama a damunar bana. Ministan albarkatun ruwa a Najeriya Joseph Utsev shi ne ya bayyana haka, wanda ya ce ambaliyar na iya shafar ƙananan hukumomi 148. Daga cikin jihohin da al'amarin na iya shafa akwai Kano, Jigawa, Imo, Bauchi, Bayelsa, Borno, Benue, Delta, Ebonyi, Edo, Katsina, Kogi, Borno da sauransu. Majalisar Dokokin Jihar Kaduna ta kafa wani kwamitin mutane 13 da za su bibi basukanta tsohon gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i, wanda ya ciwo a lokacin yana gwamna a jihar. Kakakin majalisar Yusuf Liman shine ya bayyana haka a jiya Talata, wanda ya ce za a bibi al'amuran kashe kuɗaɗe da wasu ayyuka tun daga shekarar 2015 zuwa shekarar 2023. Wani kwamiti na ɓangaren jam'iyyar NNPP sun dakatar da gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf. An dakatar da gwamnan ne na tsawon watanni 6 bisa zarginsa da hannu a cikin ayyukan da suka tsabawa jam'iyyar. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa da karɓar ƙorafe-ƙorafen jama'a ta jihar Kano ta ce ta sake shigar da sabbin tuhume-tuhume kan tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a gaban kotu. Ana zargi wato zarge-zargen da hukumar ta PCACC ta shigar a kan Ganduje sun shafi almundahana da kuma yin amfani da ofishinsa ta hanyar da bata dace ba. Jami'an hukumar 'yan sandan farin kaya wato DSS sun saki Aisha Galadima, wadda take ta hannun damar tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i. Tun da farko dai jami'an DSS sun kama Aisha ne bisa zarginta da sukar gwamna Uba Sani na jihar a wani rubutu da ta yi a shafinta na Facebook. Gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya amince da dawo da dokar shara gama gari duk ƙarshen kowane wata. Gwamnan ya sanya ranar Asabar ɗin ƙarshen kowane wata a matsayin ranar da za a riƙa shara domin tabbatar da tsaftar muhalli a faɗin jihar. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan a madadin wadda ta sada mu da ku Amina Tahir Muhammad, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.